'Yan sandan ƙasar Nijar sun yi wata gagarumar nasara inda suka cafke wasu gagaruman ɓarayin masu fashi da makami a babban birnin Yamai. Sannan a gefe ɗaya, gwamnatin Nijar ta ɓullo da wani sabon tsari domin tura ma kowane ma'aikaci gwamnati albashinsa da zaran wata ya mutu ba tare da ya bi layi ba. Kaɗan daga cikin rahotannin da za mu tattaunawa a yau kenan, da fatan za ku gyara zama domin kasancewa da mu a cikin shirin. Muna ɗauke da ƙarin bayani. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labarai na wannan rana, ranar Alhamis, wadda ta yi daidai 30 daidai ga watan Afrilun shekara ta 2026. Kamar ta yadda kuka ji a farkon shirin namu, za mu tattaunawa ne akan rahotanni guda biyu. To amma kamar shiga a cikin shirin, idan dai wannan ne zuwanka na farko a wannan channel ta mai albarka, ka daure ka danna bidiyon nan liking, sannan ka danna subscribe da alamar ƙararrawa tare da bayyana ra'ayinka. Mun gode, mu shiga a cikin shirin. Yaƙi da masu fashi da makami a babban birnin Yamai. 'Yan sandan Nijar sun ruguza babbar ƙungiyar barayi. Jami'an hukumar binciken manyan laifuka ta Nijar, wato DPJ, tare da haɗin kan al'umma sun samu nasarar cafke wata ƙungiya masu fashi da makami da ta addabi birnin Yamai da hare-haren ƙwacen kuɗaɗe daga hannun kwastomomi na bankuna. An kama mambobin ƙungiyar ne a ranar 22 ga watan Afrilun shekara ta 2026 bayan da mutanen unguwar Banizambu ta ɗaya suka yi gaggawar kai ɗauki lokacin da ɓarayin suka yi yunƙurin ƙwace kuɗi har sefa miliyan 50 daga wani mutum da ya cire kuɗi daga banki. Binciken ya nuna cewa wannan ƙungiya ta ƙunshi mutane biyar, inda ɗaya daga cikinsu har yanzu yake gudun hijira, wato ba kama shi ba. Dukkansu 'yan ƙasashen waje ne, kuma shekarunsu tsakanin 39 zuwa 43 ne. Barayin sun amsa cewa su ne suka aikata hare-haren fashi guda biyar a babban birnin Yamai tsakanin Disamba shekara ta 2025 zuwa Afrilun shekara ta 2026, inda suka saci sama da sefa miliyan 75 da jika 500 daga hannun jama'a. Daga cikin hare-haren da suka kai akwai satar sefa miliyan 8 a wani wuri da aka ce ma Rekasimen, da kuma satar sefa miliyan 25 a wani wuri shi ma da aka ce ma Ribe, da kuma satar sefa miliyan 10 a wani wurin shi ma da aka ce ma Kalle, da kuma satar sefa miliyan 32 a Bandabari, shi ma wani wuri ne a cikin babban birnin Yamai kenan, da kuma satar sefa 500,000 a wani wurin kuma shi ma Saga. Bayan kama su, 'yan sandan sun kwato bindigogi guda biyu, babura guda biyu, da kuma kuɗi sefa masu tarin yawa, da kuma kayan ɓoye fuska da sauran kayayyakin da suke amfani da su wajen aikata laifi. Hukumar 'yan sanda ta Nijar ta yi ba wa jama'a bisa haɗin kai da sauran sanar da jami'an tsaro, tana mai kira ga al'umma da su ci gaba da kai rahoto duk wani abu da suke zargi domin tabbatar da tsaro. Ministan tsaron cikin gida na Nijar, Janar Muhammad Tumba, ya ce ba dole ba ne kowane ɗan Nijar ya zama soja, amma ya zama dole kowane ɗan Nijar zai iya zama mai tsaron ƙasa. Sai kuma rahoton mu na gaba. Gwamnatin Nijar ta ƙaddamar da wani sabon tsari, wato wani tsari da ake ce ma El Bulletin, domin sauƙaƙa wa ma'aikatan gwamnati samun bayanan albashinsu. Wannan dai sabon tsari yana da nufin inganta abin da ya shafi bawa ma'aikata albashinsu kai tsaye. Bari dai mu shiga a cikin shirin gaba ɗaya yadda za mu muku dalla-dalla da za ku fahimta. A ranar Alhamis 30 ga watan Afrilun shekara ta 2026, ministan ayyukan gwamnatin ƙwadago da aiki ta Nijar, Hajiya Aisatu Abdullahi Tondi, ta halarci bikin ƙaddamar da sabon tsarin zamani mai suna El Bulletin, wanda ministan tattalin arziki da kuɗi Mamman Lawali Abdurrafa ya jagoranta a ma'aikatar tattalin arziki da kuɗi ta ƙasar Nijar. Sabon tsarin El Bulletin zai bai wa ma'aikatan gwamnati damar duba tarihin albashinsu a ko'ina kuma a kowane lokaci ta hanyar wayar hannu. Wannan tsari dai ana nufin za a rinka tura wa kowane ma'aikaci da zaran wata ya mata albashinsu kai tsaye, wanda kun san banki irin wanda ake cewa alert ɗin nan. Gwamnati ta bayyana cewa wannan tsari wani babban mataki ne na zamani domin inganta ayyukan gwamnati da sauƙaƙa hidima ga ma'aikata.
A cikin shirye-shiryen gyaran ƙasa da kuma hukumomi ke aiwatarwa ƙarƙashin jagorancin mahukuntan ƙasar. An gudanar da bikin ne tare da halartar manyan jami'an ma'aikatan tattalin arziki da kuɗi da kuma jama'a na ma'aikatar ayyukan gwamnatin, ƙwadago da aiki. Muna fatan wannan zai ƙara sauƙaƙawa ma'aikatanmu wannan jira da suke yi na amsa kuɗi duk ƙarshen wata, da fatan zai ya zo ƙarshe. Kar ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel ta mai albarka, ku daure ku danna bidiyon nan like, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa tare da bayyana ra'ayinku, sannan ku yi mana partage. Mun gode, muna fatan Allah ci gaba da ba ƙasashen mu zaman lafiya na AES da ma Afirka baki ɗaya da ma ƙasashen musulmi baki ɗaya. Mun gode, sai kuma lokaci idan Allah kai.